Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari, a wata zantawa da ya yi a yayin da yake mai da martani dangane da abin da Dauda Kahutu Rarara ya faɗa a cikin wani bidiyo da ya yi a kan gwamnatin tasa, ya bayyana cewa shi fa Dauda Kahutu Rarara ba ƙaramin butulu ba ne ba, domin kuwa hatta ɗansa Yusuf Buhari bai samu kuɗin da Dauda Kahutu Rarara ya samu a wurinsa ba, amma wai yau Dauda Kahutu Rarara ne ya fito yake zaginsa, abun mamaki. Kafin mu kawo muku cikakken rahoto akan wannan martanin na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ga Dauda Kahutu Rarara kuwa, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun wasu sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Kamar dai yadda muka sani, fitaccen mawaƙin nan na siyasa na jam'iyyar APC, Dauda Kahutu Rarara, ya fito a wani bidiyo inda ya ƙalubalanci gwamnatin Buhari, ya ce Buhari shine mutumin da ya lalata ƙasa. Ana ta yin nuƙu-nuƙutu an ƙi a fito a faɗi gaskiya. Shi kuma yana ganin haƙƙinsa ne ya faɗa wa talakawan Najeriya gaskiyar abin da ya faru. Saboda haka Dauda Kahutu Rarara ya ayyana Buhari a matsayin mutumin da ya lalata Najeriya, ya yi raga-raga da ita, ya lalata ta. Ya karya mutanen da suke kasuwanci tun daga manyan 'yan kasuwa zuwa matsakaita zuwa kuma ƙananan 'yan kasuwa. A cikin zarge-zargen da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Buhari, ya ce Buhari sai da ya yi dama-dama da ƙasar nan kafin ya sauka. An zo ana ta nuƙu-nuƙutu an ƙi a zo a faɗa. Shi kuma yana ganin cewa yana da kyau kawai ya fito ya faɗa kowa ya sani, ko ma me zai faru ya faru. A cikin zarge-zargen nasa, Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa Buhari sai da ya karya duk wani ɗan kasuwa. Tun da lokacin da ya zo, idan mutum yana da jarin naira 200,000, sai da ya dawo bai da jarin 10,000. Duk Buhari ya karya mutane, kuma yana sane da ya karya mutanen, amma da yake polisin haka gwamnatinsa ta zo da shi, ba abin da ya domin ya gyara ƙasa, ya lalata ta. To amma mutane da dama sai suke ganin cewa abin da Dauda Kahutu Rarara ya faɗa ba wani abu bane ba face abin da ya shafi halaye na mutane masu butulci wanda ba san amana da gaskiya ba, wanda kuma dukkan mutumin da ya kuskura Rarara ya raɓe shi, to abin da zai biyo baya kenan idan ya gama tsotse shi. Saboda haka ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara ya yi kasassaɓa a cikin maganganunsa. Kwatsam ana cikin wannan bararrabi da cece-kuce, kawai sai ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga mazaɓarsa ta Daura ya fito ya saki wani bayani wanda yake nuni da cewa ya yi martani ga Dauda Kahutu Rarara. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya fara yi mishi waƙar siyasa a shekarar 2015, Dauda Kahutu Rarara mutum ne wanda yake da ka gan shi ka san yana da yunwa, kuma ba da wasu maƙudan kuɗin da za a ce ya shiga cikin mutane masu kuɗi a Najeriya. To amma tun daga lokacin da ya fara yi mishi waƙar siyasa zuwa lokacin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gama wato harkar mulkinsa ya sauka ya miƙa wa Tinubu. A cewar Buhari, Dauda Kahutu Rarara ya samu maƙudan kuɗaɗen da ko uwarhi da ubanhi ba za su taɓa samun mai irin wannan kuɗin ba. Buhari ya bayyana cewa kai ba wai hatta da shi kanshi Buharin, ɗan da ya haifa a cikinsa wato Yusuf Buhari, ba a buɗe mishi ƙofar da ya samu kuɗaɗen da Dauda Kahutu Rarara ya samu a gwamnatin tasa a shekara 8 ɗin da ya ba. Wai amma a bisa mamaki, saboda tsabar butulci irin na ɗan adam munafiki, sai gashi Dauda Kahutu Rarara ya fito yana cewa wai shi kuɗin da ya fito yana cewa wai Buhari shine ya lalata Najeriya. Buhari ya yi matuƙar mamaki da kuma kaɗuwa da jin wannan furuci da Dauda Kahutu Rarara ya yi. Buhari amma bai yi mamaki sosai ba, musamman ma da ya tuna cewa ɗabi'ar ɗan adam ce. Duk mutumin da yake a gindinka yana ci, yana tare da kai ne domin abin da yake samu a ƙarƙashinka. Daga ranar da ya ga cewa ka daina amfanarsa, to daga wannan ranar to ka zamanto sakare a wurin shi. Duka mutane masu irin wannan halaye, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya san cewa mutanen banza ne, sakarkaru ne, munafukai ne, kuma mutane ne wanda ba su san ciwon kansu ba. Kuma mutane ne wanda za a iya yin amfani da su a ci amanar mutum a kowane fanni da kuma kowane yanayi na rayuwa. Saboda haka Buhari yana yi wa Allah godiya da Dauda Kahutu Rarara ya nisance shi, domin a cewarsa inda Dauda Kahutu Rarara zai ci gaba da kusantar shi, da ba san iya cin amanar da Dauda Kahutu Rarara zai iya ba da ƙofa a yi masa ba. To amma a yanzu ko babu komai.
Ya ga bambanci, ya san menene bambancin bilar Buhari da kuma ta Tinubu.